Takwas wanda wannan jam'iyya bisa jagorancinka Allah ya bamu wannan dama. Shi muka shawara muka ce za mu zo mu kawo maka wannan certificate, ka gani, ka shaida, kuma ka sa mana albarka. Na biyu, Your Excellency, kamar yadda muka samu wannan certificate of return a daidai kuma da group, mun yi alkawari tsakaninmu da Allah, wannan jagoranci da ka bamu za mu ci gaba da biyayya, za mu duk abin da ya kamata, duk tsarin da ka ɗora mu a kai, in Allah ya so ya yarda ba za a same mu da tuntuɓe ko kuma saɓanin abin da kake so mu ba da ikon Allah, tun farkon shigan majalisa har mu zo ƙarshen lokacin mu a wannan majalisa da ikon Allah. A ƙarshe kuma muna da fatan alkhairi, muna da roƙonka da Allah a taimake mu a daɗa nuna mana hanyoyi wanda za mu bi turba ta siyasa da kuma abubuwa na daban-daban. Kuma muna ƙara alkawari da ikon Allah, wannan zaɓe da za mu shiga na gwamnan jihar Kano ranar 18 da wata, za mu duk abin da za mu iya yi domin mu taimaka mu kawo cewa wannan jam'iyya tamu wadda duk jihar Kano, duk wani gida ba wadda aka sani bayan wannan jam'iyya tamu ta NNPP. Kuma wannan ya samu ne bisa jagorancinka da kuma nunawa da kuma yadda da al'umma suka yi na jihar Kano. Jihar Kano ba inda ba wani da ke da saɓanin ra'ayi bisa amincewa da jagorancinka. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To jama'a, assalamu alaikum. Na farko na so in fara da godiya ga Allah, kuma in gode wa duka 'yan Najeriya, musamman jama'a jihar Kano, waɗanda tun da ni na fara siyasa kusan sama da shekara 30 kenan, tun daga mazaɓa ward har na zo local government, har muka zo jiha, da kuma a ƙarshe-ƙarshen nan ƙasa ga baki ɗaya, muke samun haɗin kai da goyon bayan jama'a jihar Kano. Saboda haka ba abin da zan ce da su mutan Kano sai godiya da fatan alheri, da kuma cewa da ni da duk wanda yake tare da mu za mu ci gaba da godiya, ba ta baki ba kawai, ta duk wata dama da ta zo na a taimaka wa Kano da 'yan Kano. Wannan soyayya ba da baki ba ne, ga ta amsa a rubuce. A cikin goma sha 24, jiya 18 sun karbi certificates. Akwai inda aka yi declaring inconclusive na jin a Fage da kuma Tudun Wada da Doguwa, inda aka yi ta'addanci, da sauran ƙananan hukumomi wanda aka sami rudani da zalunci irin na gwamnatin jihar Kano da kuma 'yan kanzaginsu ko shugabanninsu, gumakansu da suke Abuja. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske, amma dai alhamdulillahi, a cikin 24 ga 18, kuma Allah da guda shidan ma za su dawo cikin wannan tafiya. Jama'iyyar APC bata ci zaɓe ba a jihar Kano, kuma za a yi sau 100, in dai ba zalunci ba ne, na tabbata ba za ta ci zaɓe ba, domin ba su nuna mutane soyayya ba, sun nuna ƙiyayya ta ƙarshe ga al'umma. Duka guraren ibadarmu sun sayar, duka guraren da muke fita mu huta, filaye an sayar, duka gurin harkokin ilimin makarantu an sayar, badalanmu da kakannin kakanninmu suka yi wahala da tukunya da ƙwarya da kwando da kwano, haka aka ɗiba aka gina badala. Yau badalar nan abar tarihi ce, ba a gurin jihar Mutan jihar Kano ba, a Najeriya da ma duniya ta san da wannan badala namu, kuma ta rubuta ta a cikin kayan tarihi wanda ƙasashe da yawa sun yi ƙoƙarin sun ba da gudunmawa da yawa su aka yi waɗansu gate, musamman wajen sabuwar ƙofa ɗin nan. Duka wani abubuwa an sayar, ƙarewar lalacewa ma kabarurruka an sayar da su. Wani abin takaici ne ƙwarai da gaske, banda jawo mu baya akan harkar ilimi, ba wanda yake magana ilimi yanzu a Kano. An kai matsayin duk makarantun da muka yi, technical colleges ɗin nan zuwa School for Islamic Studies, ga suna akan hanya tun da muka tafi kusan shekara 8, gwamnatin jihar Kano ta zubar da su. Da ma tunanin cewar ba a son ɗan Kano ya ci gaba. Tunda da wannan makarantu shekara 8 yanzu da Allah ya sa an buɗe su ana aiki da su, Allah kaɗai sai yaran da za a ceto wanda za su shiga cikin harkar ilimi, wanda za a sa a cikin tattalin arziki irin na zamani. Yau harkar mata, musamman ba su jari, musamman haihuwa kyauta, musamman auren zawarawa, da duk abin da ake taimakawa mata, yau ya lalace, yau babu shi a jihar Kano. Kawai burinsu su haɗa da wasu malirai daga waɗansu jihohi can ƙarshen Najeriya a zo a kuriya ɗin nan. Ba zan ce ni ba, sai in ce mu mun yi ƙoƙarin mun daidaita yadda jihar Kano za ta tafi da gwamnatin tarayya, yadda za mu rage kaifin rigingimu na siyasa. Amma yanzu kamar sakamakon da muke gani shine duk wani abin bai amfani ba. Duka ƙiyayya ga wannan jihar wannan mutane ne. Allah ya ji kan Malam Jafar, abubuwan nan da ya hango su, wanda yake faɗan maƙiyin arewa yau shine waɗansu 'yan arewa suka wuce gaba suka zaɓe shi da niyyar iji mana shugaban ƙasa. Mutane suna ana gani sun yi abin kunya, saboda su ma shugabanni yau ba su da kunya, su suke ja a jika, su ne abokansu. Kuma saboda abubuwa sun lalace a ƙasa, abin kunya yau ya zama shine abin alfahari, abin ado. Wannan ƙasa muna cikin haɗari saboda lalacewa ta yi yawa, kuma lalacewar ma ita ce ta sa watakila ma ƙasar take ta tafiya a tangala haka, ba ta tuntuɓe ga baki ɗaya ta faɗi ba. Masu zaɓe suna yawo da taliya guda biyu, masu zaɓe suna yawo da atamfa yadi biyu, masu zaɓe suna yawo da sabulu, soda na wanke tsummokara an ba su, a haka suke zaɓe. Muna ganin malamai waɗanda ya kamata su tsaya duk su zama iyayenmu ga baki ɗaya, yanzu sun ɗau layi. Maƙiyanmu su ne suke cewa a zaɓe su. Haka ɓangaren sarakuna, haka ɓangare ma na ma'aikata da masu ilimi wanda ya kamata su tsaya su kare. To gani ga sakamako nan muna gani, ana ta yawo ana ta fama da bandit. Ko bandit nan mai haifar da shi? Rashin adalci. Ko Boko Haram ma an ka tambaye su me ya batar da shi? Rashin adalci. Mu ma siyasa yanzu ne ma suke saka Boko Haram a ciki, su sa mana bandit, su sa mana komai. Mutanen da suke cewa a zauna lafiya yanzu sun koma ganin babu ma riba a gunsu. Su wanda suke neman zaman lafiya su ne dai wa'anda suke azabtar da jama'a. Duk wannan sai mun ɗauki matakin da ya kamata, tunda siyasa muke, ba mulkin soja muke ba, mulki muke yi na siyasa. Babu wani ɗan siyasa yadda zai buɗe mana ido. Kuma mun gane Buhari, Allah ya bashi sa'a, Buhari mai sa'a, duk abin da zai ɓata mana ya yi mana. Amma muna nan gaban mu fito kan titi mun nuna masa ba. Amma na san ban da shi ko babu wani siyasa da wanda yake da irin wannan sa'ar, ka zo kai abin da ka ga dama. Kuma ta ce ana gasa kowa gyaɗa yana yaƙe, saboda haka shi bai gane ba da yaƙe da kuka da dariya kusan duk irinsu ɗaya. Tunda kukan ma an kana yi hawaye ne, in dariya ta yawa ma hawaye ne. Saboda haka kowa yana ganin gashi nan haka zai tafi.
Mu ya mun ji jiki, mu muka yi aiki, amma mu ya gasa mana gyaɗa, mu maƙiya ne yanzu. Koyaushe Kano ta.